Da zafi zafin ta, abota tsakanin Benjamin Netanyahu da kuma Emmanuel Macron fa ya zo ƙarshe yanzu yanzun nan. Domin Emmanuel Macron ya watsa Benjamin Netanyahu ƙasa a ida fa, bacin da ya ce yanzu fa zai koma bin bayan Palestine. Ma'ana ya ce fa ƙasar France fa za ta recognizing ɗin Gaza, ko in ce Palestine, a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Ku canka wannan furciwa ya ɓata wa rai? Benjamin Netanyahu. Domin a halin yanzu yana can yana fazo baƙaƙen manganu a pejin shi. A inda ya ce, "Na yi Allah wadai ga wannan furci na Macron. Ta yaya zai buɗe baki ce yana kallon Palestine a matsayin ƙasa mai 'yanci bacin da abin da suka mana a October 7?" A da nan take Benjamin Netanyahu ya zargi Emmanuel Macron da yin ta'addanci. Ta ɓangaren Emmanuel Macron ko ba an ga muku dalilan da ya sa fa ce ƙasar France ta yanke shawara ta nan ganin ƙasar Palestine a matsayin ƙasa mai 'yanci. Na farko, Emmanuel Macron ya ce ba wasa yake ba, a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a watan September shekarar nan fa zai tashi a gaban duniya ya gaya cewa fa ƙasar France tana ganin ƙasar Palestine a matsayin ƙasa. Ƙara cewa wannan yunƙuri ne nasu fa domin a wanzar da zaman lafiya a Middle East. Na ƙara cewa fa tun da aka fara yaƙin nan kimanin mutane 56,000 na 'yan Falasɗin suka rasa rayukansu. Kuma wannan movement ɗin nashi fa ne domin ya pressurizing ɗin ƙasar Israel fa su daina kashe da suke a ƙasar Palestine. Har zuwa ƙarshen zancen, amma a yayin da mutanen ƙasar Israel suke jin takaici, ko in ce Benjamin Netanyahu ke jin takaici, mutanen Palestine fa suna can suna murna baki har kunne. Domin idan ƙasar France ta fara wannan motsi fa, sauran ƙasashen za su biyo bayan ta kuma su iya samun 'yanci a nan ba da daɗewa ba. Amma ba abin tambaya a nan shine, shin wani fata ku yi ƙasar France, ko in ce me ra'ayinku dangane da wannan ƙuduri da Emmanuel Macron ya faɗa? Mu haɗe a comment section, ana samu dace.